Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta kuma muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 104, inda ya ce gaskiya ne anti, shawara ta yi, ko ni ma sai na ba da jarin zai kai nawa. Kada ka damu ma, mun gama da wannan ɓangaren, sai dai da yake kogi bai ƙi daɗi ba. Momi ta ajiye cokalinta ta ce, Ai Baraka ita kaɗai ta gama komai fa, kuɗi sama da 200,000. Mubarak ma kuma bayan mun rabu a Kano jiya ya turo min da 40,000 ta akawunt ɗin Baraka, wai ko zan buƙaci wani abu. Da murmushi ya amsa, kai Allah ya bar zumunci. Baraka ta yi gyaran murya ta ce, yauwa, ka san gidan Umma yana hannun Baba Munzali ko? Ya jijjiga kai alamar eh. To mun yi magana da yaya Shafa da Mubarak, za a sayar da gidan a raba a ba wa Momi kasanta don ita ma ta sayi gida. Mubarak da yaya Shafa sun ce su ma duk a haɗa da kasansu a saya mata gida a Kano. Hakan ya yi anti, aiko bi ma sai na cika a sayi gidan, ko ni ma sai na cika a sayi gidan insha Allah. Sosai ya ji daɗin wannan labarin, ba don yana son Momi ta kashe aurenta ba, yana dai so ya ga ta samu kuɗin kanta. Ya san tambayar kuɗi yana yi mata wahala. Tun yana yaro ya kula tana haƙura da abin buƙata in dai buƙatar kanta ce, saboda ba ta son tambaya. Ko da ta san in ta tambaya za a bata, amma sai ta kasa tambaya. Don haka ya ji daɗi, ya san ko 'yan haya aka saka za ta dinga samun asusun ko kuma isassun kuɗi, tunda ko shi duk yanda yake nuna mata in tana son wani abu ta gaya masa, amma ba ta faɗa. Abu ɗaya ne ya ba shi tsoro, kada a sayi gidan ta zo ta ƙi komawa gidan Abba. Yana so ta koma, sai dai kawai ya yi wa kansa alƙawarin ba zai taɓa ce mata ta koma ba. Kuma su ma ƙannan nashi tun dare suna shirin bacci ya ja musu kunne akan kada wanda ya dame ta ta dawo. Shi Abba in ya matsu ya san yadda zai yi ya lallaɓa ta ta dawo, tunda shi ya kore ta. Momi ta ajiye kofin ruwan da ta sha ta ce, Baba, ina Kairiya kuwa? Ban ji ana maganar ba. Nan da nan fuskar shi ta canza, ya ba su labarin abin da ya faru. Baraka ta ce, Allah sarki, kada ka damu, Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi a gare ku da kai da ita. Momi ta ce, amin, wani baya auren matar wani, Allah ya nufa ita ɗin ba matarka ba ce. Baraka ta ce, ka ce na rufa mana akwatunanmu tukunna, ko kuma akwai wata na ci gaba da tari. Kayan lefen shi take magana wanda yake turo mata kuɗi tana saya tana tara masa. Ya yi dariya ya ce, to ana dai addu'a. Suka ci gaba da cin abincinsu. Momi ta miƙe ta ɗauki kwananta da yake ita ta cinye nata abinci ta shige kicin don ta kai. Sai da Momi ta shige ya dubi Baraka ya ce, da dai za a bani auren fatahiyyan anti Shafa, da sai na ce ki ci gaba da tari kawai. Fara'arta ta ƙaru, ta ajiye cokalin bayan ta cinye lomar ƙarshe ta ce, me zai hana a baka auren fatahiyya kuwa? Ai tari kawai zan ci gaba. Ya yi murmushi, kin san 'yan gidansu sai sun gama digiri ake musu aure, kuma ita kin ga yanzu ma ta gama secondary school, ko admission ɗin ma bata samu ba. Tun kafin ma mu haɗu da Kairiya na so na yi magana, to amma na san za a ce ta yi yarinta ba za a yi mata aure ba. Shi ya sa na bari yanzu kam da aka yi haka ina ga zan jira ta gama jami'a kawai. Momi ta ƙaraso yayin da Baraka take cewa, sarkin ƙwauron baki, ai ba ma sai ka jira ba, ba dai karatu ba ne, kuma tunda za ka bata ai na san daɗi ba zai hana mu ba. In aka fara magana yanzu nan da shekara ɗaya sai a yi komai kafin nan ma yanzu haka miskilin ƙaninka ya shirya. Wannan fa ma ina jin sai dai ka dinga zuwar masa zance, in ba haka ba ya yi kwantai. Suka sa dariya gaba ɗaya. Baraka ta mayar wa da Momi abin da baban ya faɗa. Momi ta ce, eh, da wannan kam ana so sai sun yi karatu, amma ba na jin za a hana ka ita ɗin. Kai dai ka tabbatar kana son ta kuma za ka riƙe min ita amana, don in ka tozarta ta to ni ka tozarta. Baraka ta kalle shi ta ce, ka je ka tsaro ta kawai, shi kenan an gama magana, tunda kana da ni uwar amarya uwar ango. Suka ƙarasa hirarrakin su, yana miƙewa daga tebul ɗin ya yi musu sallama ya kama hanya. Tunda suka dawo daga Kano.
Baraka take ta fama da Rabi akan ta shirya su tafi Abuja ranar Litinin, amma ta ƙi. Baban Ummi ne zai dawo daga UK ranar Talata, shine za ta je taron shi sai su dawo tare ranar Juma'a. Duk yanda ta so su tafi da Rabi ta ƙi yadda, ita gani take za ta dame su. Ita kuma Baraka ta ce ba fa zaman gidan yake ba, sai dare yake dawowa. In ba kya so ma ko haɗuwa ba za ku yi ba. In muka zo nan ne ma yake zaman gida tunda a nan ba shi da ofis. Ita dai Rabi ta ƙi yadda, yayin da ita kuma Baraka take jin ya kamata su je tare don Momi ta ɗan ƙara zagawa, tunda in ta koma gidanta ta san babu inda za ta dinga zuwa. Sai bayan isha sun kwanta za su yi bacci, Rabin ta taɓa Baraka ta ce, goben za ki tafi Abuja? Eh, za ki je ne? Zan je. Ta yi zumbur ta tashi zaune don ba ta zata haka za ta ce ba. Ta ce, Allah Rabi za ki je? Dariya kawai ta yi mata ta ce, bari na kirawo Baba Habu ya yi wa direba magana, in ya so wajen 9 na safe sai mu tafi a mota. Tiket ɗin sai na siyarwa Abban Ummi ya haɗa ya siya mana na dawowa, sai mu dawo a jirgi. Sai da suka tashi suka haɗa kayan da suke buƙata sannan suka koma suka kwanta. Gari yana wayewa suka kama hanya Abuja gaba ɗayansu har Zara, tunda ita ma ta gama SSCE ɗinta sai jiran admission. Litinin ya kama kwana 3 da rasuwar Baffa, kuma ranar za a share makoki. Duk yadda Aliko ya so ya tafi da Baba Yalwa Lagos ta ƙi amincewa, don haka dole ya haƙura. Abba ya tabbatar masa babu komai ya barta, sannan ya sanar da shi yau ɗin nan Zulaiha za ta kwaso kayanta ta dawo gidan, duk da akwai ‘yan uwan baba wanda ta dawo gidan, sai dai ita ma tsohuwa ce kusan kamar Baba Yalwa. Ana idar da sallar la'asar suka sallami kowa aka kwashe shimfiɗu aka tashi. Nan da nan Abba ya ce Zulaiha ta fito ta je Salim ya kai ta gida ta kwaso kaya ta dawo. Ba ta son zaman gidan Baffa, amma a yanzu ta ɗan samu nutsuwa don ita ma ta tsani wannan zaman da suke da Sauda. Fatan ta kawai Momi ta dawo don ta samu ta koma can. Sai da suka iso gidan Zulaiha ta shige ɗaki, sannan Abba yake wa Sauda bayani. Ai kuwa tun daga fuskarta ya gane ta yi farin ciki. Ta ciko akwati da kaya ta janyo ta fito, ta zo fita ta ɗaure ta dubi Sauda ta ce, ni na tafi sai an jima. Ta gatsine baki tana gintse dariya ta ce, a sauka lafiya. Ta fice ta barta tana jaddada wa kanta lallai sai ta koya wa Sauda hankali. Da yake yamma ta riga ta yi, dole haka Abba ya haƙura da zuwa Jigawa, amma gobe Talata da sassafe zai tafi. Nan take ya buga Lalo waya ya sanar da shi ƙarfe 9 za su je unguwa don ba zai je da Madu ba. Da daddare ma ya san kiranta, ya so ya kira ta a waya amma sai ya kasa saboda baya son su yi magana ta waya. Gani yake idan suka haɗu ga ta gashi sai ta fi sauraron shi. Gaba ɗaya tunaninta da maganganunta na jiya sun hana shi sukuni. Don haka bayan ya gama cin abinci ya shiga ɗaki wajen 10 dare ya zauna a gefen gado. Ya ɗauki waya zai kirawo ta kenan Sauda ta shigo ɗakin. Don haka sai ya mayar da wayar ya ajiye. Ya san in ba wani daga cikin yaran ta jiyo kukansa ba, to babu abin da zai fitar da ita daga ɗakin nan sai wajen 1 dare. Ba wai tsoron kiranta yake a gaban Sauda ba, amma lissafin da yake kansa yanzu duk ya cike masa ƙwaƙwalwa. Baya son a ƙara masa da ƙorafi komai ƙanƙantarsa. Don haka kawai sai ya kwanta ya haƙura da wayar. Tun da gobe insha Allahu yanzu Rabi tana cikin gidan nan, da ƙyar da yake bacci ɓarawo ne ya ɗauke shi. Amma ita kanta Saudan sai da ta gane gangar jikinsa ce kawai a nan, ruhinsa yana wani wajen. Ko da gari ya waye sai da ya ci abinci ya gama shirinsa tsaf, sannan ya fito ya sami Sauda a falo ita da su Hanan. Bayan amsa a dawo lafiya ta ce Jigawa, ya ce Jigawa zan tafi. Jigawa kuma? Eh, kin san Rabi tana can wajen ƙanwarta zan je, insha Allahu tare za mu dawo. Ta kawar da kai ta ce Allah ya kiyaye hanya. To masu dakon mu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.